Laifin Waye? Littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 7. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda to sai me don kin tafi. Dama fa kin ishe ni, kin takura wa rayuwana, kin zame min ƙashin wuya. Baki san cewa ki annoba bace a tare da ni? Tun da na aure ki na rasa natsuwata, ke ba alheri bace a wajena. Radina, dan Allah in har kin isa kin cika ‘yar halak, ki bar gidan nan yau, kar ki kuma kwana a cikinsa. Sai in san cewa ke ɗin kin cika ‘yar sunna, kin ji ko? A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta zuba mishi jajayen idanuwanta ta ce, ko baka faɗa ba zan tafi, lokaci nake jira yana yi. Sai ba sai na yi shawara da kai ba zan tafi. Tun da ka gaji da ni ya kamata ka ɗauki mataki, ba wai ka dinga faɗa ba. Tas ya wanke mata fuskanta da mari, ta dafa kuncinta, idanuwanta na tsiyayar da hawaye, ta saki murmushin takaici ta ce, lokacin ka ne, kai abin da ka ga dama. Ka samu dama ne, dole ka yi abin da yadda kake so, ka yi abu yadda ka ga dama. Ya ɗaga hannuwa ya kuma wanke ta da ɗayan gefen, da sauri ya nuna ta da yatsa ya ce, uban me kike jira? So nake ki ɗauki mataki, banza kawai, shashasha mara zuciya. Ya fice fu daga ɗakin. Bai lura da Zaitun da ke zaune a falo ba, ta raka shi da kallo. Bayan mintuna ta ga gilmawar Radina zuwa ɗakinta. Jiki a sanye ta bi ta ɗakinta. Faɗuwa ta yi akan gado ta fashe da kuka mai ƙarfi. Zaitun ta tura ƙofan ta shiga, da sauri ta ƙaraso kan gado ta ce, subhanallahi, me ya same ki? Yau ranar farin ciki ne, bai kamata ki yi kuka ba, kin ji ko? Da ƙyar ta rarrashe ta ta bar kuka ta ce, me ya faru? Ya ce ba shi da kuɗi. Ta ba ta amsa taƙaice. Shiru Zaitun ta cikin tunanin, can ta ce, yanzu dai ki daina kuka mu yi magana. Ta ce, menene matsalar? Ban da kuɗi Zaitun, ya zan yi da hidiman suna? Ga kayan sawan yarinyar mu, tsumma na saka mata a jiki, babu famfas. A matsayinta na 'yar gidan nan ya kamata a ce duk abin da take nema ta samu, sai a ce ma wai ta zo duniya a wannan yanayi. Ba wai babu ba, bare ma in ce gashi dalili babu. A ce ko rago na haƙiƙa ba za a yanka mata ba saboda Allah. Ta kuma saka kuka. Zaitun ta yi shiru tana tunanin abun yi, can ta ce, yanzu dai mu je kicin mu ga abun da za mu buƙata, sai mu je, sai in je in so. Suka je kicin ɗin, babu komai a ciki sai shinkafa da man gyaɗa. Zaitun ta ce, bari in shiga kasuwa, nan da ƙarfe 9 zan dawo insha Allah, kin ji, ki kwantar da hankalinki. Zaitun, Radina ta faɗa, sai kuma ta yi shiru. Zaitun ta kalle ta ta ce, ya aka yi? A ina za ki samu kuɗin siyayya? Ta tambaye ta cikin sanyin jiki. Zaitun ta ce, kar ki damu, akwai 'yan kuɗaɗe a hannuna. Jiya na gama ɗinki, an kawo min kuɗin ɗinki. Zan yi amfani da su insha Allah za su yi mana. In Allah ya yarda za mu yi maneji, zai ishe mu. A dai samu mafita a fita kunya. Radina ta riƙe hannuwa ta ce, yanzu duk wahalan ɗinki sai ki ɓata lokacinki ki ɗinkuna, ki ɗauki kuɗin ki min hidima. Zaitun, ni ya kamata a ce ina taimaka miki, ba wai ki dinga karɓan in dinga karɓan naki kina taimaka mini ba. Zaitun ta ce, kar ki damu, lokaci ne, in muna raye wata rana ke ma za ki yi mun. Na san in kina da shi ba sai na tambaye ki ba, don haka ni ma in ina da shi dole in taimake ki. Sannan wannan duka rufin asirin mu ne, duka dukan mu nawa, duka duka ma nawa ne kuɗin? Ba su wuce 15,000 ba fa. Wajajen ƙarfe 10 Zaitun ɗin ta dawo da ‘yar ledanta a hannu. Kicin ta wuce ta ijiye, kafin nan ta kirawo Radina suka buɗe tare. Wani baby gown ne mai ɗan kyau da shawel ɗin shi ta fitar haɗe da pampers ta miƙa mata ta ce, an jima sai a saka wa bebin wannan. Ta ciro wani sauti pink color ta ce, wannan kuma mijina ne ya ce in kawo miki, dama yana tunanin ma me zai yi miki, ya ce ya san ku masu kuɗi ne, ƙila ma duk waɗannan kina da su. Da na gaya mishi yadda ake ciki shine ya tura min kuɗi ya ce in siya. Radina ta rungume ta tana jin ƙaunarta na ƙara shiga jini da jikinta. Ta yi raurau da idanuwa za ta yi kuka. Zaitun ta ɓata rai tana jijjiga mata kai ta ce, ni fa bana son kukan nan saboda Allah, ba kya gajiya da kuka ne wai? Ta fito da kajin Hausa guda biyu an yayyanka an gyara ta ce, tunda dai masu zuwa ba yawa ne da su ba, ina ganin wannan ma zai ishe mu. Radina ta ce kawai dan tana buɗe baki za ta iya fashewa da kuka. Ta saka hannuwa ta share fuskanta. Suna kicin suna hira, Zaitun ta ɗaura abinci a wuta. Mudu 4 Zuwa 5 suka dafa tun gayyar, tun da dama gayyar na wajen Zaituna ne kawai. Kasancewar a gas ne, nan da nan suka gama aiki. Ta juye a kula suka koma ɗaki. Wanka Zaitun ta yi wa jinjirar, ta saka mata saiti da mijinta ya basu ɗin nan. Bayan nan ta juya Radina zuwa wanka. Ta kai mata kayan wanka, ta fito daga wanka, ta ɗauki wani tsalallen lace ta saka. Ta ciro wani shege wanda ma ta saka ta. Ta miƙa wa Zaitun ta ce, "Ƙawata, ga wannan, ke ma ki saka, tunda dai na ɗinka, tunda na ɗinka ban ma taɓa sakawa ba, kuma ma kin ga ma ina da irin shi." Zaitun ta riƙe lace ɗin a hannuwa tana taɓawa, duk da ma bata saba saka kaya masu tsada ba, ta san lalle wannan ya haɗu ba ƙarya. Ta ce, "A'a Radina, kina ganin ba matsala in na karɓa? Ni fa tsoron gidan nan naku nake yi." Radina ta yi dariya ta ce, "Ba komai wallahi, ni na siya kayana da kuɗina, ba wanda ya saya min. Kin ga wannan shi ma naki ne, an jima sai mu canza." Ta miƙa mata atamfar sufa. Zaitun za ta yi godiya, Radina ta ce, "Don Allah ki shiru, babu godiya tsakaninmu, duk abin da na yi miki kamar ma na yi wa kaina ne, don na san ma za ki yi min abin da ya fi wannan." Wajajen ƙarfe 2 mutane suka fara zuwa, abun yabawa Radina ma ya dinga bata mamaki, bata san ma har haka Zaitun ma ta yi gayya ba, ga mutane nan birjik. Haɗaɗɗun motoci ne suka sako kai cikin gidan, a ƙofar apartment ɗin Radina suka tsaya. Abba ya fito daga bayan mota yana ƙarewa gidan kallo, ganin jama'a a ciki. Dare ciki ya wuce, mutane na gaishe shi yana amsawa. Yana ganin Zaitun ya gane ta. Ta saka lace ɗin, ta yi kyau sosai kamar ma ba ita ba. Ya ce, "Ki ce wa ƙawar taki gani nan shigowa." "To Abba," Zaitun ta ce tare da shiga ta gaya wa Radina. Da sallama ya shigo, fuskan shi ɗauke da murmushi sosai. Ya ce, "Wannan amarya dai ta min rowa sanda ma na bar ƙasan nan, wato za ta zo duniya ko?" Yana magana yana zama akan kujera na ɗakin. Radina na murmushi ta miƙa mishi yarinyar, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah, yanzu na tambayi mai gadi yake faɗa min, na ce ya na ga jama'a, yake ce min wai aikin haihu yau suna, abun mamaki daga Hajiya har Suleiman ba wanda ya gaya min kin haihu. Me sunan amaryar tawa?" Ruƙayyat ta faɗa tana ƙasa kanta. "A'a, alhamdulillah, gashi kuwa suna matuƙar ma kama da antin nata. Kin san ta kuwa?" Kai ta girgiza, still dai kanta na ƙasa. Ya ciro waya ya buɗe hoton, ya shiga hoton Ruƙayyat ɗin ya nuna mata. "Kin ganta tana nan, tun tana ƙarama ta faɗi a rijiya, Allah ya mata rasuwa. Yarinya mai shegen shiga rai, ga fara'a da son mutane. Allah ya raya ki, ya sa ki gado takwaranki." Ya faɗa yana kallon jinjirar. "Kira min ƙawarki," ya ce da ita. Da sauri ta miƙe ta ya fito. Zaitun da hankalinta ya tashi ta ɗauka ma zai yi mata faɗa, tana tunanin mahalin su ɗaya da Hajiya. A ƙasa ta durƙusa ta ce, "Gani Abba." "Yauwa, sannu da ƙoƙari, kin ji ko? Me kuke buƙata?" Cikin jin nauyin shi ta ce, "Ba komai Abba." Ya ce, "A karki ji kunya na, ki gaya min in akwai abin da kuke so." Kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa ta ce, "Dama abun sha ne sai rago haƙiƙa da sai rago da kayan yarinya." Tana wasa da yatsun hannunta tana sosa hannun nata, tana son ta yi magana kuma baban ya yi mata kwarjini. "Ok, ina zuwa," ya faɗa yana danna kira a wayan shi. Suka yi magana, ya faɗi abin da yake da buƙata, ya kashe wayar. Ya fito da kuɗi ₦200,000 a aljihun shi ya miƙa wa Zaitun ya ce, "Gashi, gobe sai ki shiga kasuwa ki wa ‘'yar taki sayayya, za ki fi sanin ma abin da ya dace da amaryar nawa ko?" Hannu na rawa ta karɓa ta yi godiya. "Zaituna," ya kira sunanta. "Na'am," ta ce tare da dawowa inda ta tashi. "Allah ya miki albarka, Allah ya bar ku tare da ƙawarki. Don Allah ki yi haƙuri ki zauna da ita, ki zame mata ‘yar uwa, kin ji? Na ji labarinki a wajen mai gadi, na yi murna sosai don na san yanzu tana nan tana ita ce mai ɗebe miki kewa. Please dan Allah kar in ji kun samu matsala, kin ji?" "Insha Allah," ta ce. Kafin nan ta tashi ta fita bayan ya ce ta tafi. Ya yi wa Radina nasiha sosai, ya ƙara kwantar mata da hankali, ya ce, "Na san ma duk halin da kike ciki. Ina son ki ɗauke shi a matsayin ƙaddarar rayuwarki, kuma ki sani duk tsanani yana tare da sauƙi. Sooner or later za ki ga sauyi a rayuwarki. Lokaci kawai dai za ki jira. Allah ya yi miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya baki juriya da za ki iya haƙuri." Ya tashi ya fita tana ta yi mishi godiya. A falo ya tsaya ya ce, "Zaitun." Da sauri ta fito daga kicin ɗin ɗauke da abinci a plate tana amsawa ta durƙusa. Ya ce, "Ya na ji gidan shiru kamar ma ba gidan hidima ba? Maza a kunna rediyo ku yi ta rawanku ku taya mu murna, don ma ya halatta mata su yi rawa na farin ciki a cikin gida. In kuma DJ kuke so sai in kira muku shi."
Zaitun ta yi dariya ta ce, "Za mu saka insha Allah, mun gode." Sosai ta ji daɗin yadda Alhaji ya aminta ta kuma ya nuna yana buƙatar su zama cikin farin ciki. Yana fita Radina ta fito cikin matuƙar farin ciki da walwala. Mutane ba su wuce mutum 17 ba a gidan, amma ta ji daɗi sosai, ta zauna cikin su ana ta hira. Mai aikinta ta fito ta zauna a ƙasa wajen ƙafanta ta ce, "Anti, dama 'yan gidanmu ne suka ce wai za su zo miki suna. Ina tsoron amsa musu don ma ban sani ba ko za a yi taro, sai na ce musu zan kira su in gaya musu in za su iya zuwa. Yanzu da na ga jama'a shine na ce to bari dai miki magana ko in kira su in ce su zo ne." Radina ta washe baki cikin jin daɗi ta ce, "Eh, don Allah ki kira su. Ba ma su kaɗai ba, har da ma ƙawayenki da maƙota duk su zo, ai ni ce da godiya." Ta kalli ƙanwar mijin Zaitun ta ce, "Sista, don Allah kuma ku kirawo min ƙawayenku da ‘yan uwa, duk wanda ma kuka san ma za su iya zuwa su zo su taya ni murna." Da sauri kowa ta ɗauki wayanta suka fara kiraye-kirayen waya. A cikin ƙanƙanin lokaci gida ya yi ya cika, aka cika ana ta farin ciki. Zaitun suna shawaran ɗaura abinci, motan wani haɗaɗɗen restaurant ya sako kai cikin gidan. Bayan su irin kujeru ne da DJ. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara haɗa canopy. Ana jera kujeru. Masu abinci suka jejjera abinci kala-kala. DJ haɗa kayan kiɗan shi, take gida ya hargitse da kiɗa. Kiɗa kake ji ba tare da an san da zuwan shi ba. Wasa-wasa gida ya cika, kowa kiran 'yan uwan shi da ƙawayensa suke. Radina daɗi ta ji ba kaɗan ba, sai washewa kawai take ta yi. Sai washe baki take yi kamar mata san su. Suna yi suna duk wanda suna yi suna ta jin daɗi, duk wanda ya je ya san ya ci ya sha, sun sha rawa da yamma. Duk wacce za ta tafi za a haɗa ta da irin abubuwan nan dai da ake badawa na taro. Duk an sa an yi. Hajiya sai leƙe take tana sama tana ji kamar ma ta fito ta tarwatsa su. Sosai ta yi baƙin cikin taron da aka wa Radina, ta so a ce tana suna shiru daga ita sai baƙin halinta. Sai dai zuwan Alhaji a wannan lokacin ya fi komai baƙanta mata rai, saboda ta san ba zai bar su a haka ba. Kamar ya sani ya ƙi fita gaba ɗaya rannan, yana nan a gida. Inda baya nan fitowa za ta yi ta tarwatsa taron, amma tun da yana nan ba yadda ta iya, tana ji tana gani aka yi taro. Bayan isha'i kowa ya watse, an tattara tsakiyar gidan nan kamar ma ba abun da aka yi a cikin gidan. Zaitun ce kawai dai ta saura don ta roƙi mijin nata akan ma za ta kwana saboda akwai aiki a gidan, ga aikin rago. A kan gadon Radina ta kwana, sun jima suna hira game da suna. Zaitun ta ce, "In tambaye ki don Allah idan har ranki ba zai ɓaci ba." Duk da Radina ta san tambayan don kowa ma irin shi ya dace ya yi mata a yau, ta ce, "Ina jinki." "Don Allah ina iyayenki da danginki suke? Ban ga kowa ba. Ko da ku ba 'yan gari ba ne, ai ya kamata a ce tun da haihuwa ne ko mutum biyu ne ko uku a turo su su zo." Radina ta yi murmushin takaici ta ce, "'Yan uwana suna nan a cikin garin Kano. Ba su yi niyyar zuwa ba ne kawai. Duk da na kira su na gaya musu haihuwa, ina ta zuba idanuwa ganin su. Gashi ma har an yi suna ba wanda ya leƙo ni." Zaitun ta jinjina magana ta ce, "Anya Radina, ko da kowa bai zo ba, ai ya kamata iyayen 'yan uwanki, ko da kowa ma a 'yan uwanki bai zo ba, ya kamata iyayenki su zo. Me ke faruwa ne? Akwai wani abu a rayuwarki ko za ki iya gaya min?" Radina ta ce, "Akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwana, duka za ki sani in lokacin sanin ya yi. Kar ki damu Zaitun, ai yanzu kin zama 'yar uwata, babu abun da zan ɓoye miki. Ina yin 40 za mu je har gida insha Allahu, daga nan za ki fara bawa kanki amsa." Da haka ta kashe bakin Zaitun suka kwanta bacci cike da tunani kala-kala a cikin rayuwarta. A take bacci ya ɗebi Zaitun saboda gajiyan zirga-zirga. Radina kam rumtsawa ma bata yi ba, tana tunanin sauyin rayuwa da ta samu rana tsaka, a ce ta haifi ɗan mutum a ce ba wanda ya leƙa ta daga dangin miji zuwa danginta, sai ka ce ma wata mai baƙin hali, sai mutanen da bata san su ba, bata san su ne ma daga ina ma suka fito ba, su ne suka rufa mata asiri. Bayan mintuna kaɗan sai ta share hawayen da yake fitowa daga idanuwanta wanda yake tsayawa. Wajajen ƙarfe 12 ta ji shigowar Suleiman, ta gyara kwanciyanta tana jin wani sabon raɗaɗi a cikin zuciyanta. Washe gari da wuri-wuri Zaitun ɗin ta fara aikin gyaran gida ita da mai aikin gida. Daga nan ne suka fara aikin suyar rago, mai gadi yana taya su sassarawa. Ba su gama ba sai bayan la'asar ta ɗauki roban fen da suka zuba naman a ciki zuwa ɗakin Radina. Ta cika babban kwano ta ce Zaitun ta miƙa wa Hajiya. Ba don ta so ba ta karɓa ta kai mata. Tana sallama Hajiyar na zaune ta harɗe ƙafa, ba ta ma amsa ba, ta gaji ma.
Ta kusa kai cikin ɗakin ta sunkuya ta gaida ta, ko ɗago kai ba ta yi ba bare ma ta amsa. Gashi, Radina ta ce, miƙa miki. Ta bi kwanon da kallo ba tare da ta buɗe ba ta ce, ɗauki gayyar tsiyar nan naki ki fitar min da shi daga gida kafin in ci mutuncinki. Ku dai kwaɗayayyu da ba ku saba da cin nama da kayan daɗi ba, sai ku je can ku ci. Abin da ya sa ta dage sai ta auri ɗan masu kuɗi kenan, tunda dai ta cika burinta ai shi kenan, hankalinta ya kwanta. 'Ya'yan matsiyata kawai, makwaɗaita. Fice min a nan. Jiki na rawa Zaitun ta miƙe ba tare da ta ɗauki kwanon ba. Ke, ke dawo nan, Hajiya ta faɗa tana nuna mata kwano. Ɗauki tsiyarku ki fice min a nan, kuma kar in ƙara ganin wannan tsumman ƙafan naki a cikin gidana. In kika shigo ki tsaya can inda kika zo kwaɗayi, ki ci abin da kika zo, ki kwashi saura a leda ki tafi da shi, amma duk ranar da na kuma ganin ki a nan side ɗin ko sai na haɗa ki da karnuka. Sai na yi miki abin da baki taɓa tsammanin cewa za a yi miki shi a rayuwa ba. Zaitun da ranta ya gama ɓaci a zuce ta ɗauki kwanon ta kalli Hajiya idanuwanta cikin ido ta ce, wallahi ban taɓa bin mutum dan arzikin shi ba. Ban ga abin da zai sa in dinga zuwa gidan nan dan kwaɗayi ba, dan alhamdulillah mijina ya tsaya min, babu abin da na nema na rasa. Kar ki ga ina zuwa ki ɗauka kuna da abin da zan yi kwaɗayin shi, ƙauna ce tsakanina da Radina. Ki tambaye ta, ban taɓa nuna son abunta ba. Inda gaske ne ki daina zuwa mana, ki bata da halinta tunda dai iyayenta ma sun barta, ke tunda ba uwarta bace ai sai ki daina zuwa wajenta ko? Ba zan daina ba, Zaitun ta ba ta amsa tun kafin ta rufe baki. So kike in daina zuwa don ma ku kashe ta da baƙin ciki ke da ɗanki, to wallahi ba zan daina zuwa ba. Ƙawance yanzu na fara da ita, zan tsaya mata duk tsanani, sai dai ku haɗi zuciya ku mutu. Ta murguɗa baki ta yi hanyar waje abunta. Hajiya ta ce, inna lillahi, ka ji tsinanniyar yarinya, ‘yar matsiyata wanda ba su gaji arziki ba. Za ki zo har cikin gidana ki zage ni? Kin san waye ni kuwa? In ban na mayar iskan nan ta janyo mana ke har ma kin isa ki taka bakin gate ɗin gidan nan, bare ma har ma ki shiga cikin ɗakina ki gaya min magana. Lallai kin samu waje, zan yi maganin ki. Kin janyo mata, wallahi a kanta zan huce, shegiya da kwaɗaɗɗiyar fuska, kana ganin ta kaga talauci. Zaitun ko juyawa ba ta yi ba tana jiyo zagin da Hajiya ke mata na tambaɗewa. Tana shiga ɗakin Radina jiki a sanye Radina ta miƙe ta kama kafaɗanta cikin rarrashi don ta san dole sai Hajiya ta mata abu mara kyau. Ganin inda hankalinta ya tashi sai Zaitun ɗin ta yi ƙoƙarin danne fushinta, ta ƙaƙaro murmushi ta ce, ke me haka? In dan mahajiya ce tun ran da ma na fara zuwa ma na karance ta. Me kuma abin da zai ban haushi a cikin lamarinta? Babu shi. Radina ta sauke ajiyan zuciya ta ce, na gode sosai Zaitun, Allah ya bar mu tare har abada. Yanzu ke dai ke kaɗai ce da ni wacce za ta rufa min asiri, don Allah kar ki bari, kar ki bar ni, kin ji? Kar ki bari wani ya shiga tsakanina da ke, don Allah ina roƙon ki. Zaitun ta ce, har abada ba za mu taɓa rabuwa ba, ba za mu taɓa rabuwa da ke ba. Ki ma bar wannan zancen. Kwanan da aka cika wa Hajiya shi aka cika wa Zaitun, aka taraba ma 'yan uwa da maƙotanta da suka zo mata suna. Sai dare mijinta ya zo ya ɗauke ta da leda cike. Radina da Alhaji ne suka haɗa mata, don ma Alhaji ya saba da ita kuma ma yana ƙoƙarin janta a jiki don ma ya ji daɗin ganin wata a kusa da Radina da ke fama da kaɗaici. Don haka ma ya shigo da babban leda guda biyu bayan magariba. Ya miƙa wa Zaitun guda ɗaya, Radina guda ɗaya. Atamfofi ne a ciki na Zaitun masu tsada sosai, sai shadda, Radina ma kayan bebi ne da nata. Radina sarkin kyau haka ta cika wa mai sarkin kyauta haka ta cika wa mai gadi da mai aikinta soyayyen nama da sabulu da omo. Sun ji daɗin wannan karamci ba kaɗan ba. Radina ta kusa yin 40, yarinyar ta girma tana murmurewa gwanin ban sha'awa. Suleiman kuwa tun bayan suna bata ƙara ganin shi ba, sai dai ta ji motsin shigowar shi da fitan shi da daddare. Duk abin da suke buƙata yana sawa a kawo musu. Wani abun ma sai dai in ta shiga kicin ne take gani, ba ta ma sanin cewa ya ƙare. A ɗaya ɓangaren har yau Hajiya bata leƙo ta ga bebi ya take ba, barewa har ma ta ma Radina wai barka ta samu haihuwa. Hakan bai dame ta ba, takan ɗauki yarinyanta ta haura wajen Hajiya, haka za ta ƙaraci zamanta, ko gaisuwanta Hajiya ba za ta amsa ba, bare ma ta leƙa fuskar yarinya ta gaya kamannin yarinyar. Ana saura kwana ɗaya su fita 40 Radina ta shirya ‘yarta cikin baby dress mai kyau, ita ma ta yi shiga mai kyau suna tashin ƙamshi. Ta shige ɗakin Suleiman ta kwantar da yarinyar, ita ma ta kwanta tana danne danne a wayanta.
Har bacci ya ɗebe ta, can ƙaran buɗe ƙofa ya tashe ta. Yana ganin su a ɗakin shi ya haɗa ransa. Bayan gida ya wuce ya watsa ruwa ya fito ɗaure da tawul, ko kallon su ma bai sake yi ba. Tashin hankali. To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni kuma nake karanto muku shi. Sadiq Namiji One.